Kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da ɗaya daga cikin tsaffin 'yan tauri tun na digin-digin tun na da, mutumin Sokoto wanda aka fi sani da Baƙo Duna, babban badakare na sarkin Karman sarkin musulmi, Sarki Shehu. Insha Allah rabi za mu tattauna shi cikin wannan shiri domin jin ta bakin shi ya wannan sana'a tasu ta samu, me sirri ko laƙani ko asarar da suka gada, wace irin bajinta ya ba da a tsawon rayuwar shi, wace irin gudunmawa ya ba da cikin al'umma. Insha Allah rabbi na ku Shamsuddin da shi zan kasance da ku cikin wannan shiri. Baba, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai.
Sai ka ɗaga murya, baba.
Barka ka dai.
Yauwa, za mu so kai wa masu kallo da sauraro sallama.
Subhanallah.
Yauwa. Baba, za mu so mu san sunanka, cikakken sunanka da garin da ka fito.
Sunana Baƙo Duna.
Baƙo Duna.
Na hito daga Sokoto.
Shi ne sunan yanka?
Sunana Abubakar.
Ba Abubakar.
Amma Baƙo Duna a inkiya sunana, shi jan more na.
Na.
Shi an kai sani.
Baƙo Duna. Ka fito yankin Sokoto.
Cikin Sokoto.
To ga ka a cikin wannan shiri da muke yi, bisa ga al'adar wannan shiri mukan zaɓi mutane da suka ba da gudunmawa suka yi bajinta, jarumai.
Gaskiya.
Mu tattauna da su a cikin wannan shiri.
Gaskiya.
Mun same ka ko mun samu labarin ka bisa ga bajintar tauri.
Gaskiya.
Me gaskiya wannan abu?
Gaskiya na. Kun ka samu labarin duk da kun ka samu ga wajen bajintar tauri garan gaskiya na. Don abin da bajintar tauri, bajinta dai duk sana'a kowace iri ta. Ka zan namijin duniya cikinta, ka zan zarumi. To Allah ya yi min ɗaukaka gare ta. Ina namijin duniya kuma na zan zarumi gare ta. Duk inda ni faɗa wurin harkar tauri, na hita ban jin kunya.
Baka jin kunya?
Ban jin kunya. Don abin da a rashin jin kunya, ran da Allah ya tashe ni ina harkar tauri da wurin rawa, da wurin farauta, da faɗace-faɗacen da mun ka yi, Allah bai ƙaddarci duk ɗa namiji ya fasa ni ba.
Baba, ana cewa fa ƙarfe kura ne.
Ba to bai ga jini na ba.
Subhanallah.
Har shi har zama ne kura. Ni bai ci ni ba. Har bisa yanzu.
Shi ma ya zama ya san mazan da yake ci.
Kuma alhamdulillahi. Daga Allah ne. Daga Allah ne. Duk abin da kuka hitowa da wajen Allah, to kowa bai iya karya shi.
Gaskiya ne.
Sai radda lokaci ya yi Allah ya karya abi ne.
Ka gaji sana'ar tauri ne ko koya?
Ni ban gaji sana'ar tauri ba.
Subhanallah.
Barunji nake na ƙwarai, gidanmu aka sarauta sarkin hawa.
Kai mahauci ne?
Ni mahauci ne. Abin da ya kai ni ga tauri shawa. Sai mun yanke sa in ji ganga farauta in bar nama in tahiya ta.
Subhanallah.
In dawo ubana shi ta faɗa. Kakana shi ce rabi da shi. Tunda ya sare ne gare illa iyaka ka roƙi Allah shi sai lahiya.
Tunda ba gada tauri kai ba.
Tunda ba gado ne ni ba.
Ba gada tauri kai ba.
Ban gadi tauri ba ni ko misƙala zarratin.
Gurin wa ka koyi tauri?
To wurin da ni koyi tauri, ina da wani ubangida wanda aka ce ma Araga.
Araga.
Na Gwaddodi. Shi nika biya.
Shi jarumi ne?
A ƙwarai ko. Ƙwarai ko. Zarumi na ko ƙwarai.
To ai nakan ji an ce wai uban wani bashi baka tambaya.
A'a, ba gaskiya na ba. Kwabbi sai an bi shi. Kuma kwabbi yana samu. Yanzu ga sana'a ganin kana yi.
Na.
In yanzu wani yaro ya laƙe ma yana biye da kai, har ko yaushe, har ko yaushe yana biye da kai tare, yana tare da kai kuna sana'ar ga. Abin da duk ya buƙata cikin sana'ar ga kana iya ka bashi.
Insha Allahu rabbi.
Ko baka bashi?
Zan bashi, baba.
To haka ne. Haka ne. Kowa bi yana samu.
Dan haka ba gaskiya ba ne da ake uban wani bashi baka magani.
A cewa Ba gaskiya ba ne. Kwabbi Allah shi adda shi. Ka sani. Duk mai gidan da ka bi akan sana'a ta yi, kana biye da shi wallahi sai ka samu, sai ya baka. Kuma shi baka gaskiya.
Ka kai shekara nawa cikin wannan sana'a?
To in Allah ya so cikin sana'ar ga, to ko ban yi ba dai na shekara 50 cikinta. 50 dai na yi cikinta.
Tun zamanin su dawa ɗan kurjan da ke nan da ake faɗa ko?
To ko da ya zan su ɗan kurjan ko da suke nan duk ina cikin wagga sana'a.
Ka san shi ya san?
Na san shi ya san ni. Na san Bala Ƙonanne ya san ni.
Wane mutum?
Duk tare su mun ka zama Kaduna, to akwai Sardauna. Ka sani.
Gaskiya ne an ce a zamani tun daga wancan lokaci kawo yau ba a yi ɗan tauri irin ɗan kurjan ba?
To ba a yi ba tasu ƙasa.
A ƙasar su?
Tasu ƙasa ba a yi ba.
Amma a ƙasar kuna ja?
Amma kowace ƙasa tana da nata zarumi. Sai dai in bai kai ga wata ƙasa ba. Babu ƙasar da babu zarumi ga kowace sana'a.
Amma Ɗan Kurjan magana ta gaskiya ya yi suna.
A lokacin da ya yi wannan ta.
Bala Ƙaunanne ya yi suna. Lokacin.
Ka iya tuna wani abu da suke na bajinta ko na ban mamaki a wancan lokaci da ake ganin ya gagara?
Shi kama.
Shi Ɗan Kurjan.
To, ina iya tuna ya gagara, amma tunda ba ƙasarmu guda ba, ba ni iya gane gagara ta yi.
Ya taɓa yin wani abu a gabanka?
Can ƙasarsu. Ɗan Kurjan?
Eh.
Ɗan Kurjan bai taɓa yin komi ƙasarmu ba. Wai gabana ba.
Gabanka bai taɓa
Awo, bai taɓa yin komi gabana ba tunda ƙasarsu daban, tamu daban.
Shi Bala Ƙonanne fa?
Suna Gumi har Bala Ƙonan nan. Suna Ɗan Kurjan Falala shike, Bala Ƙonanne Gumi shike.
Ku kuna wani yanki a Sokoto?
Kaji wanda suke. Mu ko muna nan ƙasar Raɓa. Kaga ba mu ƙasa guda.
Gaskiya ne.
Amma zama gidan Sardauna da ya ɗauke mu gaba ɗai, mun zamana Kaduna tare da shi, tare da ku da su da kowa.
Baba, a wancan lokaci ita sana'a taurin nan wahala ne da ita. Ba daban komai ba saboda a wannan lokaci babu doka, kuma hukuma ba wani ɗarinta ake ba. Ga harka ta ƙatilan maƙatulan da ake cewa yanzu ne wani na neman ka ko yana jin haushinka sai ya tasan maka. A wancan lokaci tana da wahala ba kamar yanzu da dokoki da hukumomi suka shiga tsakani ba.
Ko ga lokacin nan tana da wahala don akwai dokoki. Ko ga lokacin nan akwai hukuma.
Na'am.
Ko taka hukuma tana taka shi.
A wancan lokaci ma.
Ko ga wancan lokaci. Tunda muna Kaduna mai gidanmu ya buge Bala Ƙonanne. An ka kai shi gidan yari.
Shi mai gidan naku?
Awo, ana cewa babu hukuma.
Me ya haɗa su da Bala Ƙonanne?
To, lokacin da sun kai wannan faɗan.
Eh.
Mu dai muna 'yan yara abin da muka ga ya haɗa su caca ta.
Caca.
Eh, caca suka yi.
Sai cacar baki kuma.
Caca suka yi. Caca ta suka yi wagga ta takarda.
Na'am. Daga nan sai cacar baki ta ɓalle.
Awo, sai wani ɗan abu ya shiga tsakaninsu.
Eh.
Shi kenan mai gidan mai buge shi nan ga mummuƙe ya karye. Sardauna ya ɗauka ya kai shi Hijib. Shi ko an ka kama shi aka kai shi gidan yari.
Subhanallahi. Ya kai shi Egypt.
Awo, Hijib aka kai Bala Ƙonanne. Mummuƙen ga nashi ya karye. Wanda kaga ɗan jakin ga ɗan jakin na mota haka ɗan jakin ɗin nan an kai mai na ga haƙori ɗan ƙarami an ka tangale haƙori ne haka an kai mai ɗori har ya warke.
Subhanallahi.
Insha Allahu rabbi.
To daga nan kuma fa ba wani abu da ya biyo baya ko Ko ɗaukar fansa ko wani abu?
To daga nan babu wani abu wanda ya kuma biyowa baya. Ba ɗauko ta ba.
Da ka shiga ka wannan sana'a baba.
Insha Allah. Eh.
Kawo yau kafin mu ɗauko abin filla filla. Me ka gani wanda ya baka mamaki ko ya burge ka ka kasa manta da shi?
To, shiga ta wannan sana'a abin da na gaya.
Ga jarumta wani ba wai kai naka ba.
Ya ban mamaki. Shi mamaki kashi kashi shike.
Gaskiya ne.
Akwai mamaki ga ka ga wani komi ka kai sai ka ga wani wanda ya fi ka. Dole kuma ka tsaya kai mamaki ko?
Gaskiya ne.
Duk abin da ka kai ka ga wanda ya ɗara ka shi kana tsaya kai mamaki. Kuma daga nan sai ka saka ka duƙufa wurin biɗa kuma. Ka ce kai kuma sai ka kai ga haka nan ko ka wuce shi.
To. Shi ne nake so in ji ai.
Eh.
Ka taɓa cimma wani namiji ko wani gagararre ko wani jarumi da ya yi abu?
Ba ga su yanzu su ka faɗi wasu nan gaba. Ba gagararri na ba. Kuma har sana'ar taurita. Kuma jihohi da yawa. Amma Allah ya ɗaukake su sun ka gagara.
Gaskiya ne.
Can ga ƙasarsu.
Shi ne ai nake so in ji wai.
Eh.
Da kwai wani namiji da ya taɓa yin wani abu ga ƙarfe a gabanka da ka ji kaiwa ne?
To ni gabana babu namijin da ya taɓa yin wani abu ga ƙarfe har na yi mamaki ne. Ba ka ɗauko ƙarfe kana kariya in yi mamakin ka.
Gaskiya ne.
Don saboda don ka tai kana karya ƙarfe duk in na sare ka ina sare ka.
Wane mutum?
To ka ga bani mamakin zarumtarka wata hitau.
To ba duk mai karya ƙarfe ne kuma ƙarfen baya kama shi ba kenan.
A'a, to shi asiri kala kala na.
Yawwa.
Akwai mai karya ƙarfe kuma ƙarfe shi taɓa shi. Akwai wanda bai karya ƙarfe, ƙarfe baya taɓa shi.
Kamar wa kenan?
Mutane da yawa.
Ai shi ne nake so ku bani misali.
Eh, mutane 'yan tauri da yawa. Wani na karya ƙarfe.
Ai to ai Eh.
Amma ƙarfe sai shi taɓa shi. Wani bai karya ƙarfe kuma ƙarfe ba shi taɓa shi.
Subhanallah. Wani kuma na karya shi kuma ba shi taɓa shi.
Eh. Kuma wani na karyewa kuma ba shi taɓa shi.
Baba, a wani kasan ka faɗo?
Eh?
A wani kasan ka faɗo?
Wani nisa?
A wani kaso ka faɗo a cikin wannan kaso uku?
Eh.
Kaso na farko da kowanne ke karya ƙarfe, ƙarfe ya taɓa shi.
Eh.
Na biyu da kawai wanda ƙarfe ba shi taɓa shi kuma ba ya iya karya ƙarfe.
Eh.
Na uku akwai wanda kuma shi yake iya karya ƙarfen kuma ƙarfen baya taɓa shi.
Eh.
A cikin wanne kai, a wanne kashin kake baba?
Wanne ne kaso?
A wani ɓangaren kake?
A'a. Ni ina cikin ɓangaren wanda bai ko karya ƙarfe, ko karya ƙarfe ba ni. Amma ba shi taɓa ni.
Kai baka wasan karya ƙarfe?
Ban ɗaukar ƙarfe in karye. In dai har wata zarumta gare ka same shi ka gani. A'a za a yi.
Subhanallah.
A'a za ka yi da kai da shi.
Nakan ji an ce mutum in ya riƙa ya gagara In an cin mai da ƙarfe ko za a sara, ƙarfen yakan lauye ko ya tsalle ya watse ko makamancin Eh.
Ko shi kace ba? Ko shi naɗe.
Me gaskiya wannan abu?
A haka nan shi gaskiya na, ai shi a gaskiya, shi a gaskiyan magani.
To.
Gaskiyan magani annan. A tahi saranka da ƙarhe ko a sare ka, an same ka fa an same ka ga jikinka, ƙarhen shi katse. Bai fasa ka ba ko shi naɗe bai fasa ka ba.
Subhanallah.
Kaga wannan gaskiya ta tatatta kana da magani.
Baba, tambaya.
Eh.
Shi irin wannan maganin har yanzu ana samun sa?
Eh. A'a, duniya ana cewa babu.
Babu.
Babu abin da babu duniya sai dai wanda baka ci mai ba. Ko gobe akwai shi.
Ko gobe da akwai wannan maganin?
Ko gobe akwai shi. Akwai malamai, akwai dazawa. To ko gobe ana samun maganin da baka ƙarfi baya taɓa ka.
Yanzu baba.
Sai amma sai ka dace.
Eh, yanzu baba misali.
Eh.
Kamar ni ɗin nan yanzu sankin fakitin da ban gaji tauri ba kuma ni tauri bai haife ni ba. Kuma ni bana da lokacin da zan tsaya biyayyar tauri. To so da ƙauna zai sa a ɗauka a bani?
Eh, so da ƙauna na sa a baka maganin ƙarfi mana. In kana tare da masu shi.
Na.
Suna ko baka in kai tambaya. In ka tambaya kace kana buƙata in kana tare da mai shi shi na baka.
Gaskiya ne.
Don tare ba wasa ta ba.
Gaskiya ne.
Inda duk mutum na son ka kana so ne komi kana iya bashi in ba rayuwarka ta ba. In dai kana da shi ga hannunka to kana bashi.
Bisa ga al'adar wannan shiri baba, mukan binciko irin ku ne mu zaluko ba don komai ba don ku ba da gudunmawa a cikin al'umma. Wataƙila nisa da kuke da al'umma ko rashin sanin ku da ba a duniya ba ya taƙaita wannan ilimi ko baiwa da Allah ya muku. Yanzu da wani zai taso daga wani gurin ya zo yana buƙatar wannan magani, za ka ɗauka ka bashi?
In ina da shi ba. Ba ina bashi, shakka babu ina bashi. Ina bashi. In ina da shi ina bashi. In ko ban da shi in ce mai bani da shi. Ba
To ai wanda kake da shi ɗin baba dama nake magana.
Eh, to wanda nake da shi ina iya bashi. Ko taso da wani wuri ya taho inda nake. Ya ce maganin gashi ka buƙata na ƙarfi. Da wani wuri ya taso. Ƙila ƙarshen ta ba san shi ba.
Na.
Ya taso da wani wuri ya zaka isko ni kamar garin gaya taron gari an kai sai wani shi zaka nan ne ga ya isko ni. Mu gaisa gaisuwa ta arziki. Shi wani inda kake ni taho.
Na.
Amma kaji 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 abin da buƙata ta. To madalla malami sunanka sunana wane. Wani gari kake? Gari kaza nake. To in ka faɗi garin da kake eh akwai wani wanda na sani ciki sai in ce mai ka san wane. Cikin mutanen mu in ya sani ya ce na san shi, in bai sani ba shi ce to ban san shi ba. In ce mai to ka san wani wani kaza kuma duk garin da kace kake.
Kana da wakili?
Kusa kusa ga ina da mutum uku da naka tambayar ka.
Subhanallah.
Masu wagga sana'a. Duk garin da kace min kake ina da mutum uku waɗanda naka tambayar ka cikin wagga akan wagga sana'a kuma ita suka yi. Don saboda haka naka tambayar ka su. To dole an kai sai ka san guda 'yan garin nan kake, in kuma baka ce ka ce baka san ko guda ba ƙarya haka ba garin nan kake ba.
Dan haka baka bashi magani?
A'a bani baka. Ba garin nan kake ba.
Subhanallah. Ai zamani ya kawo mu yanzu da wani lokacin wasu kan yi talla ko su siyar ko makamancin wannan. Kana cikin irin waɗannan mutanen?
Masu
Masu karɓar kuɗi ko su cinikin magani ko su ce ga magani na siyarwa ko makamancin wannan.
A'a ba na karɓar kuɗi don ƙarya.
Subhanallah.
In karɓi kuɗinka in ci don in yi ma ƙarya in ci magani za ni baka? A'a. Ba na karɓar kuɗinka don ƙarya. Amma in ka kwanta ka bi ni ka tambaye ni ina baka, kuma in baka tambaye ni ba ban baka.
Subhanallah.
In mun yi kamar alif da lam in baka tambaye ni ba ban baka. To ko na baka ba ka riƙa shi da daraja.
Gaskiya ne.
Tunda baka neme shi baka neme shi ba duk abin da baka nema ba an ka baka shi kana riƙa shi da daraja.
A'a baba. Baba, a ɓangaren sana'an nan shi maganin ƙarfe wai kala nawa ne?
To ba shi magani bai da iyaka. Wanda ka san karatu haka magani shi ke. Karatu na da iyaka?
Ba shi da shi.
An cimma iyaka karatu?
A'a.
Ba a cimma iyaka te ba. To haka ko magani ba a cimma iyaka te ba.
To ai nakan ga wasu 'yan taurin.
Kowane icce da maganin da shika cikin duniya, ga duk iccen da Allah ya yi da maganin da shika yi, sai dai in baka sani ba.
Nakan ga wasu 'yan taurin sai sun ɗaura guru da laya da kambu da abubuwa dai ɗamaru da makamancin wannan. Shi wannan shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren maganin tauri.
Eh, to ba tambaya ta ba.
Na'am.
Tambaya ta kai ga malamai an ka baka. In ka dace kuma gare ta shikenan duk abin da ka yi niyya sai ka hurce.
In na fahimta shi maganin ƙarfe ba lallai sai iya wanda aka ɗauka aka sha a ciki ko na itace ba kenan.
Au, ba sai bai danganta ma ga wanda ka sha ba. Waɗanga da ka yi maganar karhunan ga da ɗamaruwan ga. Wasu in kana da su na gaskiya waɗanda Allah sa ka dace da su, ƙarhe ba shi taɓa ka. Ko baka ci ba ƙarhe ba shi taɓa ka. Amma dai ka cin yahi.
Saboda halin.
Saboda halin Ita tambaya ta madalla ta ɗarmu ko ta sawa ga jiki, ita kana iya zabura ka bar ta nan.
Ko mantuwa ko
Amma in ka ci ga jikinka, in ka zabura, in ka kai Misira, kana nan tare da abinka. In dai yayi ga jikinka shi na nan.
Ga ɓangaren ku, kun ɗauki wannan sana'a ta tauri da muhimmanci.
Ƙwarai ko.
Ta yanda wasu har sukan yin abin da zai ce ya saɓa wa shari'a ko makamancin wannan abin da ya shafi wannan sana'a. Misali, wasu ce suna aiki ko da aljana ko doguwa ko makamancin wannan da suke faɗa. Me gaskiya wannan abu?
Awo, to kuma gaskiya na. Duk abin da mutum ya ɗauka mara ne shi shi kai. Wani shi na aiki da doguwa.
Da gaskiya ana aiki da doguwa?
Akan wagga sana'a ba. Kuma ko ba sana'a gaba, duk al'amari wanda mutum kai wanda ya ɗauka mara ne shi sa aljani ciki yana ɗauka ta shi shi. Ko ba ga sana'a ta mu ba. Wasu na ɗaukar doguwa don taurin wasu na iskoki na. In sun shekara baka magani ka shekara ci ne bai yi.
Subhanallah.
Amma su jikinsu ba shi taɓuwa. Ƙarfi bai taɓa jikinsu saboda taurinsu na iska na. Su kuma sun magani taurinsu na magani na. Abinda sun ka cira, sun ka sha.
Ka taɓa sha'awar ka nemi doguwa ko makamancin?
A'a, ni kan ban taɓa ba, ran da Allah ya yi.
Wanda kake da shi ka taƙaita da shi?
Eh?
Ka yarda da iya abin da kake da shi?
A'a, ni abin da nika sha ni shi ne yadda da shi. Ban taɓa unhwani da cewa wai in ɗauki doguwa ba don wani abu. To in ɗauki doguwa ta yi min mi za ta yi min?
Subhanallah.
Ga abin da Allah ya sa ni biɗa ni samu kuma ni dace. Kuma ko wani nibba shi kuma in Allah ya sa ya dace wanda ya yi garin haka za shi gare shi. To mi nika da doguwa?
Masu kallon mu da sauraron mu
Tunda baka ɗaukar doguwa ta baka haka nan sai ka ba da wani abu.
Gaskiya ne.
Sai ka halaka mutane. To na mi? A'a.
Baƙo Duna kenan muke ga tattauna da shi a cikin wannan shiri namu na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba, wanda wanga ta jiya ya ga jiya ya ga yau. Ya ga shekarun jiya ma ga shi yau ma ana damawa da shi.
Wallahi.
Ko ɗazu na ga Shagarin kiɗa ya taɓa shi kuma ya yi kowa ya yi kirari ya ce a bari sai tsaffi irin shi masu farfara sun bayyana. Tukunna aka yi ayi wadda za a yi. Baba, farauta. Kana farauta?
Ƙwarai ko.
Ka bari ko har yanzu kana yi?
Har yanzu ina yi. Har yanzu ina yi. Har yanzu ina farauta.
Kai tauri kai farauta.
Ai duk guda ta. Ai duk wanda an ka ce ma mafarauci na ɗan tauri na. Ba mai zama na shiga daji gaban zagoyi.
Gaskiya ne wannan.
Kowanne naka shiga daji sai ya biɗi maganin ƙarhi. Sai ya biɗi maganin ƙebugu.
Shi ya yake?
Na ƙibugu in an ka bugun ka ba a samun ka. Shi a ƙibugu.
Ko an nufe ka a bige ka?
A'a, ba a samu. Ko hannu shi tsaya haka.
Ya laƙe.
Ya ko laƙe. Duk tambaya ta akwai ta.
Kana da ita baba?
Ga jama'a. A ni ba ni da ita.
Masu kallon mu da sauraron mu, to fa dattijo so yake muku halin nasu, dama an ce su maƙetata ne, wai ba su ba wa mutum sai dai ka kaita abubuwa gaban ka, in kuma ka cika naci a ɗauki abu a baka wanda bashi ka je kai ta fama. Baba Fage, kamar yadda na yi ma bayani, wannan fagen muna tattauna da irin ku ne don mu ga irin gudunmawar da za ku bayar a cikin al'umma, musamman yadda zamani ya lalace.
Gaskiya ne.
Duniya babu gaskiya, babu tsaro, ga ɓarayi, ga ɓarayin waya, ga abubuwa iri-iri.
Komi fa akwai.
Akwai wanda da gaske nema yake don tsare kanshi ba don mugun nufi ba.
Babu shakka.
Saboda don irin waɗannan muke yin hira da ku, muke tattaunawa.
Babu shakka wani
Fatan mu shine, yauwa, fatan mu shine al'umma su amfana. Mu shine ci gaban wannan gidan TV namu, ba wai mu ɗauko mu yaɗa kawai ba.
Gaskiya.
Don haka baba, muna so ka ba mu dama, duk wanda ya biyo ta kanmu ko makamancin wannan, to in dai da gaske nema yake yi, to in ya same ka ya samu. Wannan shine alfarma da muke so kai mana kafin mu ɗora da wannan shiri namu. Ka ce kana farauta baba.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
Kuma ka ce tun a wancan zamani lokacin da ake yin ta ɗin da gasken, ko ga tauri ko ga farauta ko can wajen faɗa. Faɗa ya taɓa ritsa ka baba ka ce wayyo da ma na mutu na huta?
A'a, wannan ka ina.
Ba a taɓa yi ba.
Ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa yi ba. Babu inda faɗa ya samu.
Ka ce da ma.
Ko faɗa ko huɗu ni, amma babu inda ya samu magana wayo ko tasowa ba ta yi ba. Ba wayo ba ko ƙafa ga to ba ta ɗagawa.
Subhanallah.
Sai dai in faɗuwa nika in faɗi.
Ko faɗa ya same ka baka gudu baka juya da.
Ban ɗaga ƙafata sosai wannan kam shi wannan tabbatas. Ba bagobirin banza nake ba.
To ai an ce gobirawan yanzu kun canja duk kun karɓi zamani ya.
Ba Gobirawa na ba. Har yanzu ba gobiri bai canza ba. In dai ba gobiri na bai canza ba har gobe.
Katsam ana zaune lafiya a yankin ku, kuna zaman ku lafiya, sai ga matsala ta security ta kawo kai cikin wannan ƙasa.
Zuciyar nan tana nan. Babu shakka. Babu shakka.
Kun ba da gudunmawa wannan ɓangaren?
Awo, an ba abin da ya sa ai Waɗanga mutanen masu biyan mutane suna kashi, suna ɗauka, suna amsa kuɗi.
Na'am.
Ai sakaci na daga hukuma.
To.
Kowace jiha yanzu nan ba Kwantagora ta ba. Ana cewa ba mafarauta Kwantagora.
Akwai mafarauta.
To a ce gwamnatin ga na Kwantagora ya haɗa gwiwa da mafarautan ga mutanen ga tun tale-tale, ya haɗa gwiwa da mafarauta, ya biɗi mafarauta. Suna cewa ba su yi mai aiki. Ya ba su kayan aiki, suna cewa ba su aiki.
A'a baba.
To hukuma ba ta biɗi mafarauta ba. Mu dai can gare mu ba ta biɗi mafarauta ba, ba ta son mu.
A shirye kuke yanzu in an biɗe ku za ku je?
Ana ko magana saboda ita adda ra'ayi da su. Inda duk kaga akwai ɗan namijin da ya bi hukuma.
Babu shi.
Eh?
Babu shi.
In ba ta da shawa da shi. Babu shi. To in an biɗi 'yan tauri masu shiga daji, wallahi wanga abu bai zama haka.
Za ku tunkari wannan ɓarayi?
Mu dai ana ko magana.
Babu bindiga ce da su fa.
A to bindiga akwai abin da bai da magani in ba mutuwa ba. Baka ga suna tunkara su da hannu ko shekaran jiya garinmu da hannu an haka musu, an haka musu wajen mutum uku da hannu ga da bindigogin su.
Ɓarayin?
Eh, da AK-7 ɗin su aka kama su ga hannu, wanda ka san ka jawo kusu.
Subhanallah.
Da ko bindigogin su. Ai babu abin da babu duniya sai dai wanda ba kai gare ba.
Gaskiya ne.
Ka sani. Ai bindiga ana cewa bindiga ba ta da magani. Ko yanzu nan ne yanzu mafarautan ga suna tsoron kidnapping ɗin nan an ka ce na waɗanga naku suna tsoron su, ba su tsoron su. Tunda cewa suka yi farauta su ratsa su, su ratsa su su wuce. Sai dai ƙaddarori. Sadda wani bai da wani na da.
Gaskiya ne.
Haka duniya take.
Baba, a ƙarshe na ga lokacin da aka ɗibo shirin kamar ya kawo ƙarshe. Me kiranka ko fatanka ko saƙonka ga al'umma?
To abin da saƙona ga al'umma, Allah shi ba mu lahiya da zama lahiya.
Amin.
Kuma Allah shi muna maganin wanga al'amari da ya kawo mana, don shi ya kawo mana shi, babu wanda ya kawo mana shi. Allah ya kawo mana wanga al'amari.
Na'am.
Allah shi muna garkuwa gare shi.
Amin.
Shi raba mu da shi. Ko babu mu, Allah shi raba ɗiyanmu da jikokinmu da jama'an musulmi. Shi muna kariya ga waɗanga mutane, shi ɗauke mana su.
Gaskiya. Amin.
Mu samu zama lahiya.
Amin da Na'am, amin.
Duk duniya. Ba gari guda ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, yadda hira ta kasance tsakanin mu da Baƙo Duna kenan, tsohon ɗan tauri shahararre da ya shahara a yankin Sokoto, wanda kun ji da bakin shi irin yadda aka gwagwarmaya da baya da yadda ya fahimci wannan harka da yadda ya tsinci kansa a cikinta. Naku Shamsuddin da shi da kasance da ku ta cikin wannan shiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baba, yau masu kallo da sauraro sallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai kuma na zo karɓar nawa ko?
In kana so ba.
A ina so baba. An ce wai da arziki a garin wasu.
To ka gani.
Gara a garin ni in na karɓi nawa, to in ya so ku kwasanta naku biyo karɓi naku.
Wallahi.
Na bar ku lafiya, naku Shamsuddin shi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri.